Maganin ciwon yatsa wato kankare, ko in ce ciwon ɗan yatsa. Maganin ciwon yatsa na kankare. Wannan ciwon yatsa da ake alakantawa da miyagu, ko in ce miyagu, ko kuma in ce na mutane, wato kambun baka kenan, wanda idan mai kambun baka ya ga wani abu a jikinka na wata baiwa ko fasaha ya yi magana, to nan take wani ciwo yana iya tsirowa a jikin mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Kamar yadda muka ce, maganin ciwon yatsa wato kankare, yawanci wasu za su ga haka kawai ya fito musu, wasu kuma suna alakanta shi da miyagu ko mugun baki ko kuma ce kambun baka, wanda idan mutum ya yaba ma ko ya kushe ma wani abu, kana iya gamuwa da wani problem. To yadda ake maganin nasa ba wani abu ba ne, wanda ciwon yatsan mai azabar zafi yana daga cikin wasu, kuma akan jarabe su ne da yin ciwon a duk shekara ta Allah. Maganin shi a nan shi ne a nemi ganyen lalle tare da ganyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a dake su a kwaɓa da man kaɗanya. Kada a saka basilin, man kaɗanya kawai za a saka a kwaɓa garin, sai a wanke yatsan da ruwan zafi sosai, sai a shafa a yatsan dukan shi. Bayan wuni a sake cirewa a wanke da ruwan zafi, kuma a sake shafa wani lallen tare da ganyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a haɗa shi da man kaɗanya a daɗa shafawa. Idan aka shafa, insha Allahu ana yi tsawon kwana 3 za a samu sauƙi da izinin Allah. Sannan idan wannan hanya taimaka ba, akwai hanya mafi sauƙi wacce za ka yi, ko kuma idan ka ga wani yana yi za ka yi masa ba tare da an samu matsala ba. Abin da za ka yi kwa shi ne, za ka samu yatsan da yake wannan ciwo ko kuma yatsan wanda wani yake mai ciwo, za ka tofa wannan addu'ar. Za ka tofa as'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka ƙafa 7. Za ka dinga yin ta sau 3 a rana, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare. Insha Allah in dai magana ake ta ciwon yatsa, ko da riɓewa ya yi hannun, kankare yana neman ya ma ruwa ko ya kumbura ma hannu, to insha Allah aka riƙe wannan addu'a ta as'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka. A tuna as'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka ƙafa 7. Idan ana tofa mutum da izinin Allah za a samu sauƙi da yardar Allah. Tashar AA Boka a ci gaba da kawo muku magunguna da addu'o'i da take da abubuwan da suke taimakon al'umma. Yau muka ga ya dace a kawo wannan abu da yake damun al'umma. Za ka ga ɗan yatsa yana wahalar da mutum wanda zai kai shi ma har da kwanciya. To idan ya same ka, ga mun faɗi hanyoyi biyu. Hanya ta farko, za a samo ganyen lalle tare da ganyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a daka su a kwaɓa da man kaɗanya. Amma kar a sa basilin, man kaɗanyar kawai za a saka a kwaɓa garin, sai a wanke yatsan da ruwan zafi sosai, sai a shafa wa yatsan dukan shi. Bayan wuni sai a daɗa wanke shi, a daɗa shafawa. Insha Allahu ana yi tsawon kwana 3 za a samu sauƙi da yardar Allah, domin shi lalle yana maganin abubuwa da dama, da sanyi da waye. In dai kana amfani da lalle, ko da ƙuraje ne suke feso ma, in dai kai lalle ko kika yi lalle, insha Allahu ka shafa wa gun lalle zai kashe shi, domin yana ratsa fata. Duk wani abu da ya shafi sanyi, babu abin da yake ratsa fatar ɗan adam irin lalle. Don haka gashi nan mun baku da lalle da addu'a. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.